To kun gani, ko a lokacin su Ja'afar, su ma ai daga baya baya suka fara fahimta akwai matsala. Ja'afar daga baya kafin Allah ya karɓi rayuwar shi sun gane da akwai matsala a game da irin waɗannan fatawoyin. Sun gane d'une façon ou d'une autre, sun gane, Allah ya ji kansu. Su da gaske ne suke, su abin da suka kwankwado a can gani suke haka ne. To mu a yanzu kuma tahiya tana tahiya, sai mu gane lalle akwai hatsari, akwai PhD da aka sa dan a warware wannan tufkar da aka yi. Muhammadu Isuhu, shugaban Boko Haram, ɗalibin Ja'afar ne. To su sai suka ga su Ja'afar sun yi sakaki ma, saboda suna nan bisa appliquer abin da suke faɗa. Abin da suke karanta a littafin suka ce dan mi buku appliquer su wannan gashi da suna Muhammad Isu suka ce to nous on va commencer à appliquer. On va appliquer les règles. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Duk wanda bai ba hukunci da ayoyin Allah da Qur'ani to kafiri ne kawai, zamu yaƙe shi. Duk wanda ya je yayi wani tsari wanda ba tsarin Allah bai kasance constitution tunda ba tsarin Allah bace, kafirai ne. Dan haka Boko Haram ne. Ga wannan abin da ya faru kenan. Dan mi ban mu tsaya mu riƙa analyse kin duk ababen da suke faruwa kuma inda muka samu kanmu a yanzu? A to wannan shine matsalar ta Boko Haram daga inda ta fito. To da aka ci gaba, su Ja'far suka gane akwai matsala. Da lokacin da phénomène kin wannan ya fito na yaƙi da aka yi na Afghanistan, duk malaman mu da yake ai irin aƙida su ma da suka karanta ce ta Saudi Arabia, kuma a lokacin nan an ba da wannan fatawar cewa yaƙin waɗanda suke gurguzu kamar shi ma wani jihadi ne. Haka ne. To su ba su gane ba, siyasa ce. Saboda Amerika ta samu Saudi Arabia ta ce to gashi yanzu kawai su bada fatawa, tunda ku musulmi in kuka bada fatawa shikenan mutane bi suke. Ku bada fatawa ku ce su ma 'yan gurguzu kafirai ne. Dan haka kenan duk wanda ya je yaƙin Afghanistan ya zama ya yi wannan, ya yi jihadi. Su ina ruwansu Amurka da wani jihadi? Su dai ba dan su tura ku ba ne, dan ku biya musu muradin su. To daga nan aka yi fatawa fa, fatawa aka yi, aka tara malamai a masallaci, aka ba su fatawar wannan, aka tafi yaƙin Afghanistan. Malamanmu waɗanda suka yi karatu jami'o'i irin na Makka da Madina da suka zo suna jinjina ma Usama bin Laden. A wannan lokaci wata ma in ta aihi ɗanta Usama take sa mishi, Usama bin Laden ake sa mishi, saboda ana gani c'est un héros en islam, a jihadi yake yi. Shi kuma na ce muku c'est un ancien agent de la CIA, ha, wanda Amurka suka yi former kin shi, suka bashi duka abin da ya kamata da makamai da komai don ya je ya yaƙi gata da suna Afghanistan, wannan dan ya yaƙi Rasha. Rasha lokacin nan suna Afghanistan, sojojin Rasha suna Afghanistan, dan a kore su daga Afghanistan. Yanzu sai suka ce to ku kuma wannan le royaume saoudien, abin da za ku yi, ku kira malamai, tunda dama ai pact ne tsakanin Ibn Abdul Wahab da Ibn Saud kenan, tunda daman les religieux et les politiques duka gaba ɗaya aka gama kingdom kin nasu, le royaume na Saudi Arabia. Eh, to kenan yanzu ku kuma ku kira malamai sai ku ce su bada fatawa. Aka bada fatawa, shikenan malaman mu suke ta yabawa Usama. Dukan mu nan mun yabi Usama bin Laden, dukan mu muna jin daɗin abin da lokacin da aka ce an kai hari Amurka, musulmi sun yi farin ciki, ana murna, ana shewa, ana jin daɗi, ga wani gwarzo nan. Kowa har akwai wanda suka sa ma ɗiyansu Usama bin Laden, ko ba haka ba? Daga baya kuma ya koma abin kyama. Ya aka yi haka? Malamai duka a lokacin nan, in a juma'a ne addu'a ake, Allah ya ba 'yan Taliban sa'a, Allah ba 'yan Taliban sa'a, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Haka ake addu'a a Makka, a duk ƙasashe waɗanda suke ƙarƙashin Makka ko suke bin da'awa ta Makka ta Wahabiya. To haka aka yi ta wannan addu'o'i. Yanzu daga baya malaman da suka ga abin fa ya fara ɗaukan ampleur, sai suka fara dawowa daga rakiyar wannan abin. Sa Albani daga baya kafin ya mutu, Albani ai da kanshi ya ce a waɗannan abubuwa na Boko Haram ba aƙida bace, kaza kaza kaza. Amma da farin abin ai akwai diya hal da kanshi Albani wani darasi da ya ce akwai wani ma hal al-Afghani ake ce mai, ce daga nan Kano, ya ce akwai mutanen da suka tayi suka yi rejoindre kin Osama bin Laden, suka tayi suka yi yaƙi na Afghanistan. To saboda su aƙida ce aka sa musu. Ya ce to mu ma a lokacin nan mun yi tsammani daidai ne. Haka Albani ya faɗi, Allah ji karan shi. Kamar yadda nace muku, su Albani, su Ja'far, kafin su mutu sun dawo daga rakiyar wannan abin na phenomenon kin na terrorism da aka bada fatawar shi. Daga cikin addinin musulunci aka bada fatawar shi mana. A kenan a yanzu duk wani musulmi in ya fito ya fara kakkarewa, fara cewa a ça n'a rien à voir avec l'islam kaza kaza, sai ka warware ya aka yi abin ya faru. Fatawa aka ba su a can baya. To shi yasa kuma a kullum muke faɗakar da mutane a game da addini. Addinin musulunci ba addini bane na faɗa. Addinin musulunci babu wanda ya saka a yanzu ya ce ka je ka ɗauki makami. Jihadi akwai shi hal a yanzu a duk inda aka kai muku hari. Manzon Allah ya ce ku kare kanku, in ka kare kanku yi jihadi. Kamar yanzu yanda 'yan ta'adda suke kama sojojin mu hari, sojojin mu a yanzu a ɗamara take ta jihadi suke. Wannan iya na har kiyama ta tsaya akwai jihadi, amma ba irin waɗanda su wa'ancan kin a lokacin nan suka yi ba.
Ko irin waɗanda su 'yan ta'addal ake sa musu aka da sunan jihadi ne suke. In ka samu kuma akwai Larabawa, saboda su mamaye waɗannan ƙasashe sai su samo waɗansu ko waɗanda suke bayan Allah, waɗanda suna son addini, sai a sa musu wannan aƙida a Saudi Arabia ko Qatar ko saura, su tura ma America kuɗi ta saya musu makamai. Haka ne ake kashe mu raba. To in ba mu waye ma ba mutane kai suka gane daga ina abin ya fito, Larabawan wannan za su riƙa zawa cikin mu, muna ganin su sun zo da wani kamiskin su, alhamdulillah, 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 ya akhi, ya akhi, ba su san ba munafukai ne. Shi yasa kullun nake cewa gwamnatin wannan su yi hankali da Larabawa, su yi hankali da su. Duk zinariyar da ake sace a Sahel, Dubai ake kaita. Larabawa wannan kuma suna ba da fatawa ga waɗannan cewa jihadi ne kuke saboda an cuce ku. Yanzu suwa suke amfani da su? Hulani suke amfani da su. Ai c'est pas un fait du hasard da suke amfani da Hulani, saboda in ka ɗauka les Peuls, ils sont plus nombreux que duk wani ethnie da ka sani a Afirka, saboda duka Afirka akwai Peul. Ka kama mini tun daga Somali, ka zo Sudan, ka zo Guinea, ka zo Mali, ka zo Senegal, ka zo Niger, ka zo Burkina, ko ina akwai Hulani. To sai suka yi tunani, ai ƙasashenmu na Sahel aka yi utiliser kin bugaje. Yanzu da na bugaje suka gani gara a gama kuma hallo da Hulani, tunda sai des ethnies wanda ana iya a yi différencier kinsu da sauran ethnie kin. Yanzu Hulani da yawa sai suka samu sa'a dace, Hulanin daji suke kai ma hari, waɗanda suke kiwon shanu, wanda ba san komai ba, ya aka kuna daji kuna kiwon shanu, ga ƙasar ku tana da arziki ana cutar ku. Wannan cuta ce. Laraba kuma sai su zo su kawo musu fatawa su ce ai a cikin addini an ce ka tashi ka nemi hakkinka, in kai shi shi ma jihadi ne, kaza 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 kaza. Su ba su fatawa, su ba su littattafai, shikenan. In suka ga Balarabe, daga sun ga Balarabe ai su kamar sun ga wani dangin annabi ne, kawai bi za su yi. To abubuwan da suke faruwa kenan a dajin wannan da ake wannan abubuwa na 'yan ta'adda. Na ce mu yi ta bincike sai kun samu da Larabawa a ciki da su waɗannan nasarin tare suke tahiya, kashe mu raba suke yi. Don haka mu kiyaye, ba duk wani Balarabe ba ne zaka gani ka amince da shi ka sakankance saboda wani addini. Na ce amma in yau 'yan Iran ne ko 'yan Turki, wallahi za mu iya tahiya da su, saboda su ma 'yan Iran da 'yan Turki, me yasa Saudi Arabia take jin haushin su? Paske sun gane aqidar Saudi Arabia, su ma suka fita suka yi tasu aqida can daban. Amma musulmi ne, mu ma musulmi ne, mi musuluncin mu panafricain. Muna da menene musulunci? Tauhidi ne ko babu zancen a bauta ma wani, a bauta ma Allah, sallah, azumi, duk abubuwa da na sunna suna cikin Qur'ani. Ba wani abu da za a je a kama maka wani littafi a ce shine za ka karanta ka zama Ahlus sunna. To amma waɗanda suke karatu waɗancan ƙasashen, akwai littattafai da ake koya musu, manufa ce ta siyasa ta Saudi Arabia ko kuma Jaziratul Arab ake koya musu, sai su zo da shi ƙasashen su su riƙa koya waɗannan littattafan, shikenan su sama mutane aqida. Yanzu a lokacin yanzu da za a nemi a warware, c'est un problème, matsala ce. To wannan la religion maintenant est utilisée comme une arme géopolitique. C'est une arme géopolitique. Que ça soit les chrétiens, que ça soit les juifs, que ça soit les musulmans, ils utilisent la religion comme arme géopolitique. Ku gane da wannan. Yahudawa suna utiliser kin religion comme arme géopolitique. Parce que yanzu duk in ka je ka tugumi Yahudu, ka ce Yahuda ka, za su ce antisemitism. Sai su ce kai antisémite ne. Tu es contre les juifs. Et les juifs, ils ont suivi vraiment une injustice. Wane ne Hitler yayi wannan kinsu kwa ya sa cikin four crématoire, ha, voilà voilà. Dan haka shi yasa Amurkawa da sauran nasaru suke protéger kin les juifs, amma baƙaƙe a kashe su, c'est pas un problème. On peut exterminer la race noire, c'est pas un problème. Saboda su baƙaƙe ba san ciwon kansu ba. Ba za a ce ba ils ont été victimes, hein, de l'injustice. Il n'y a pas un peuple qui a été victime de l'injustice comme les Noirs. De l'esclavage à la colonisation, à la néocolonisation, jusqu'à nos jours avec l'impérialisme occidental. Et l'impérialisme n'est pas seulement occidental, il y a l'impérialisme aussi oriental. Shine l'impérialisme des Arabes. Et jusqu'à présent, cet impérialisme des Arabes, il est très difficile à comprendre. Il faut creuser, sai kai karatu da kyau. Impérialisme kin Larabawa. Laraba ma ba suna da impérialisme kinsu ba. Et c'est à travers la religion suke wannan impérialisme kin nasu. Wannan sai ka zurfin karatu, sai ka bincike, ba haka zaka gane wannan ba. Saboda wannan c'est très sensible. Kana ka harka addini, za a ce a aqida waye waye, aqidar sunnati ce, aqidar waye waye, kaza kaza. Na ce yanzu ku diba abin da ake kashe Palestinian, sai dai musulman mai, amma ahlus sunna ja su ta za su yi yan Shi'a ne, wayannan batattu ne, wa ya sa ka kashe? Ai su suna yaƙi ne saboda yaƙi ne, ba yaƙin addini ba ne. Duka malamai yawancin ahlus sunna haka suke cewa ba yaƙin addini ba ne, yaƙin ƙasa ne. Me ya kai ka shiga cikin yaƙin ƙasa? In ka mutu a nan baka yi ba shahada, baka je jihadi ba, baka yi ba wane ne kenan, ai ta kashe su. Ba za su ɗauki fatawar ba. A manzan Allah ce in ka ga ana zaluntar wa'ansu, ka tashi ka kama musu. In ka kama musu wannan, kai ma ka yi jihadi. Kuma jihadin da aka ce a yi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani da ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi, dami ba ku jihadi fi sabilillahi? Ha, sai Allah ce wal mustaz'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha, ha, waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Dan mi ba za ku tashi ba ku je ku kama ana cutar waɗansu, ku kama musu? Wannan shine jihadin. To a ciki waye suke wannan jihadin a yanzu? 'Yan Shi'a. Amma tunda an ce 'yan Shi'a aqida su bata da kyau kenan, tunda 'yan Shi'a suke kama, amma sai ka ji a can malaman ba suke a 'yan Shi'a shi Iran da take kaza kaza kaza, bullet nawa ta halba Saudi Arabia ko kwandani ta taba yi? Babu wani malami wanda yake yi karatu a Saudi Arabia da ya isa ya fito yi wannan maganar. Saudi Arabia ta ce ba za ka ƙara ba zuwa haji. Wow. Abin da ke faruwa kenan. To wannan shine matsalar abin da ya shahi addini, sai sensible, kuma wanda suka kwankwaɗi wannan aƙida da wuya su gane daga ina suka fito. Su haka suka gan shi, haka aka koya musu a jami'a, haka za su zo su yaɗa shi.